Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau, kashi na 37. Wannan shine last time da zaki ƙara kiran nan bata. Ki wanke kwakwalwarki kamar ba mu taɓa haɗuwa ba. Ki goge kwakwalwarki da tunanin mun taɓa soyayya. Kada ki shiga ruɗin zuciya, kada kuma ki aikata abin da wasu mu suke aikatawa a wannan zamanin. Dan Allah ki bar ni in zauna lafiya, ki bar ni. Ni fa ba zan ma iya auren ki ba. An ce min ko asali ba ki da shi. Taimakon ki mutanen nan suka yi, don haka idan kika kashe aurenki, wannan ruwanki, ba zan iya auren ki ba. Dama kinki ne da eight figure ɗinki, yafi komai ɗaukar hankali na. Na zata zaki biye min mu watse, ashe kina da hankali. Ke saka mana ji kwaɗayin aurenki. Last time da zan yi blocking ɗinki, kada ki ƙara kira na. Iyayena sun ce na rabu da ke, kuma haramun ne soyayya da mata aure. Ko baki ci ba? Katse wayar Rahinat tai tana tsugunnawa a ƙasa, tana sakin wani marayan kuka. Duk inda ake hayaniya a gidan bata ji ba saboda halin da take ciki. Ni Mutallabi wa haka? Wayyo Allah na, ka yaudara, ta ƙarasa faɗa. Amal da Hajiya suka danno cikin ɗakin. Amal ce ta fara faɗin, "Menene momina?" Tana cire takalminta ta zo ta rungume ta. Batul da ta sallama ce ta shigo ɗakin, ganin Hajiya tsaye ta kasa magana, ga kuma Rahinat da Amal rungume da junansu. Ta ce, "Masoyiya, kukan ne dai?" Hajiya ce ta ce, "Sannan ki da zuwa, ko hutawa baki ba sai ki yi nan?" "Wallahi Hajiya, hankali na ne duk yana kan Beauty, kalli da take kuka dan Allah." Hajiya ce ta ce, "To Allah ya kyauta. Ni bari na je mu gaisa da masu kawo kayan." Dago idan Rahinat ta ce, "Wani kaya, Batul?" Amal ta shi ki ba mu guri. "To ki ce ta daina kuka." Rahina ce ta ce, "Ai na daina, ki je gurin Hajiya." Ko da ta fita, Batul ce ta ce, "Congrats masoyiya, Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Kayan lefenki ne ga can an kawo, akwatuna guda 16." Da mamaki ta dago tana kallon Batul. "Ni dai shawarar da zan baki, dan Allah, ki kwantar da hankalinki. Ki cire wa kanki damuwa, ki manta da wata soyayya. Ina da tabbacin kin san irin yadda muka yi soyayya da Fahad. Ai idan an ce miki zai ki aure na, wallahi sai kin ƙaryata. Amma kin gani irin wulakancin da ya min. Wani haɗin ga Allah baiwa ce kanwata. Masoyiya, kin ga wulakancin da Mutallabi ya yi min? Kin ji maganganun da ya gaya min? Anya ba asiri aka yi mana ba? Au, ki yanzu kina yadda da maza? Sannu sai ki kashe kanki da soyayya wanda bai damu da ke ba, wanda bai ɗauke ki da muhimmanci ba. Ni ba wannan ba, ba dai kiransa yake yi ba." Bata san me yasa ta tsinci kanta da ɓoye mata ba. Ta ce, "No, tun kwanaki ne." "Better, da yanzu kin san da igiyoyin yayana a kanki." Ban sa Rahina ta tashi ta shiga ban ɗaki. Sai da ta sake wanka sannan ta fito ta saka white doguwar riga. Abincin da Batul ta shigo da shi ta zauna ta ci. Ita yanzu ba ta buƙatar kowane namiji a rayuwarta tunda haka mazan suke. Ɗakin Hajiya ta shiga ta tarar da ita tana waya. Zama ta yi a gefen gadonta ta ce, "Sannan ku da dawowa Hajiya, ya amare? Ko ke fa masoyiya? Kukan da menene? Mun yi sama da hukuncin Allah ne? Ki daina saka kanki a damuwa, kin ji? Ki bar batun komai, ki miƙa wa Allah, kin ji, ‘yar albarka." Da mamaki ta kalla Hajiya, don ko bata yi magana ba ta san inda ta dosa. Wato ta janye magana a sauwaƙa mata. "To Hajiya." Flat ɗin gida ne mai ɗauke da ɗakuna guda biyar, sai kicin da kuma ban ɗaki guda uku. Akwai gurin mai gadi, sai filin parking, sai cikin gidan. Akwai baranda guda uku, sannan akwai dining da kujeru sai biyu. Duba da falo biyu ne a ciki. Masha Allah, Allah ya saka wa Amadu da albarka Maryam. Amin anti, na kira sama in masa godiya wayar ba ta shiga. Eh, jiya na je gidan, na ji kamar mahaifiyar tashi tana faɗin yayi tafiya. Ina ji shi ya saka ba kya samun sa. Allah sarki, ta faɗa tana samun guri ta zauna. Gaskiya anti mun shigo kenan wallahi. Dama ni na yi tunanin nan, na san da wuya babu kayan ɗaki da kayan kicin. Ni ma su nake lissafi Maryama, kin ga Allah ya taimake mu. Yanzu dai bari ni na goma tunda na kira su Abida, sai mu kayan abubuwan buƙatar mu, sannan sai mu sallama da maƙotan ko? Eh to, babu damuwa. Ki bari na dan ƙara tsaftace gida. Tunda ta fara aiki take hawaye, tabbas ta tafka asara. Asarar da baki da hannu ba za su taɓa misalta ta ba. Amma insha Allah zan koma tunda har ya iya waiwaya ta bayan wannan tsawon shekarun. Allah na tuba ka yafe min abin da na yi wa Ahmad. Tabbas shi din wani bango ne kuma jigo ne a rayuwata. Amma son zuciya da ruɗin zuciya suka hana ni ganin haka. Tuna wata ranar da suka haɗu da Hajiya Nafisa, babu abin da take mata sai dariya. Daga ƙarshe ma ta ce bata ga komai ba. Da sassafe ta shirya ta tafi aiki, don yau tana son su yi ido biyu da Abdulmutallab. Tana so su yi ido cikin ido, tana so ta nuna masa muhimmancinta. Don ita har cikin da ta saka asiri aka yi musu. Sai da ta ajiye Amal kamar kullum, sannan ta ja motar ta zuwa babban asibitin. Ƙarasawa take da wuya ta haɗu da marasa lafiya jibge babu likita. Ga wani bawan Allah tsoho shi ma kwance, matarsa tana ta kuka sanadiyar ba su da kuɗin asibiti. Kashe wayar ta ta fito tana kallon baiwar Allah. A take ta shiga tunanin shekarun baya.
Lokacin da mahaifinta yake kwance babu mai bashi kuɗin asibiti, babu wanda zai taimaka masa. Hawayen da ya zubo mata ne ya saka ta saurin gogewa, sannan ta nufe su. Baba, lafiya na ga sai kuka kike yi? Wallahi babu da kuɗin asibiti ne tun safe muke nan, daga can ƙauyen gabas muke. Mun zo nan saboda muna ganin shine asibitin gwamnati, mun zata komai kyauta ne, ashe komai sai an biya. To ai baba, rangwamen kuɗi ne, ba komai kyauta ba. Yanzu me ke damun sa? In dattijo ta shiga yi mata bayani. Ganin in ta ce a shiga da shi zai ɗauki lokaci, sai kawai ta ce su wuce ofis ɗinta. Tun ta shiga ta ga ana nuna ta, abin da kai ce ma wasu ba su santa ba, sai a dinga wannan ce wannan ce. Sama sama ta gaida su, sannan ta ƙarasa ta samo wa dattijon gado. Kafin nan ta shiga duba shi, ta ɗauki jininsa. ATM ɗinta ta ɗauko ta miƙa wa dattijuwar, ta ce mata gashi ki je ki biya. Au, na manta, ta karɓa tana tunawa babu ko sisi a ciki gaba ɗaya. Sai ta ja gefe ta tsaya. Sai ta ga ɗaya ATM ɗin na Aba. Nan ta miƙa wa dattijuwar, ta ce a je a ba da magungunan nan da alluran nan, sannan da kuɗin gado. Allah ya saka miki da alkhairi ɗiyan nan. Kusan awanni 6 ana abu ɗaya, sai wajen ƙarfe 4 ta samu kanta. Daga nan ne ta shiga ofis ɗin Dr. Mutallab. Shi ma sanda ta je babu kowa sai abokinsa. Sallama ta yi masa ta ce, "Dakta fa?" "Ayyu kusan sati 2 kenan baya nan. An yi masa canjin aiki ma yanzu, sun koma Lagos. Kin san last week aka yi bikin sa." Gamewa ta kama gunki ta kasa koda kwakwaran motsi. Sai daga baya ta ce, "Thank you. Hajiya, yaushe za a fara mata gyaran jiki? Ina so ni ma a yi min. Ni wallahi aikin nan nata ne ke tsayar da ni. Tunda shi Amudin ya matsa kuma ya ce baya son bidi'a ko ɗaya. Ina jin kamun mu zami mu haɗa da yini ko?" "A'a Hajiya, a yini daban kamu daban." Ko da ta ƙaraso haka suka rungume juna, duk da ita can ƙasa ranta babu daɗi. "Dama ki nake jira, gashi nan na dafa miki kaza. Kin ganta nan budurwar kaza ce. Akwai sirrin da aka bani na kankana amma ba yanzu zan baki ba, sai dai nan gaba." To duk wannan ne menene da su? Ko na ce miki ina buƙata ne? Ni dai auren nan kawai zan yi shi ne amma bana son shi, na gaya miki. Hajiya da ke zaune ce ta ji wani abu ya tsaya mata. Zuba mata ido ta yi yadda daga ta dage sai masifa take yi. Shi ma Amadu ba shi da zuciya wallahi. Ga uwar gidansa mai ƙaunarsa ba zai je ya dawo da ita ba. Ya tsaya inda sai rina shi da wulaƙanta shi ake yi. Murmushi Batul ta yi ta ce, "Allah ya baku haƙuri, ni na cinye kayana." Jikin Rahinat ne ya sanyi da jin magana Hajiya, don haka sai ta tashi ta shige ɗakinsa kawai ba tare da ƙara cewa komai ba. Kusan da Aisha ta yi mata waya ta ce ta iso, ya sa ta saurin gyara jikinta, don daga fitowar ta a wanka ta yi kwanciyarta da hijabi. Wayar da ta shiga ringin babu ƙaƙƙautawa ya saka ta miƙewa ta ɗauka. Don Aisha ta ce mata ta iso. Tare da Batul suka shigo. "Dr. Rahinat, kin san wahalar da kika bani kuwa? Na daɗe ina jiran ki a asibiti. Ashe kin yi tahowarki. To me zan jira ni kam tunda na gama abin da nake yi? Kin san Hajiya ba ta son ɓata lokaci idan ba aiki kake yi ba. Rumors yana ta yaɗuwa a cikin asibiti ba. Akan ke da Mutallab. Ana ta yara da ke, wai kin yaudare shi. Har da cewa wai ke ba yar gidan nan bace ba, tsintacciya ce." Batul ce ta ce, "Kin ji sharar namiji ko? Ai ba kya jin magana. Ni wallahi dama can Mutallab ɗin nan bai yi min ba kwata-kwata. Wallahi sister baki ji maganganun ba marasa daɗi. Kin ga har daura masa aure. Kin ga hotunan?" Ta miƙa musu suka fara gani. Mamaki ne ya gama ɗaurewar Rahinat kai, ta kalli hoton ta ce, "Islam?" Ƙwarai da gaske, Islam dai take ƙawarki ita ce. Allah ya ba su zaman lafiya. Murmushi Batul tai, murmushi Batul tai. Don ita daɗi ta ji da hakan ya faru. "Lefen wani ne a falo haka, dakta?" So masha Allah. Batul ce ta ce, "Na ƙawarki ne." "Wayyo, dan Allah fa, amma babu labari? Kai kai, Allah kin shammace ni. To da wane ne?" Batul da dama haushin Aishan take ji dan ba ƙaramin munafuka ta ɗauke ta ba. Ta ce, "Da wani ne." "Ayya, Allah ya sa ba tsoho kika kwaso mana ba." Rahina ce ta ce, "Idan ma tsohon ne ke zaki zauna min da shi? Allah ya baki haƙuri. Dokana ki nake yi. Idan Allah ya magana mu, dan Allah ki yi min hanya." Batul ce ta ce, "Maganar menene?" Murmushi Aisha ta yi tana son kayar da kanta. Ta ce, "Maganar Aba ce, na ce mata dan Allah ina son sa." Fistan da ƙirji Rahina ta buga, tsinta kanta ta da zuba wa Aisha idanu. "Anti Batul, please ki sa baki, ni wallahi na gaji da zama haka. Kowane saurayi ya zo jikina yake so, ni kuma wallahi auren nan nake so." "To, ga ƙawan nan take ai, sai ta miki campaign ai. Dan Allah ƙawata ki wani abu. Wallahi kin dame ni Aisha, kai na ma ciwo yake yi. Ki je office ɗinsa ki tare shi mana. Burki ta damuna? Mijin mace huɗu ne ai, babu laifi dan ta nuna tana son sa." Ta faɗa gaban ta yana faɗuwa. Hajiya ce ta yi sallama da shigo. "Batul, ko za ku shiga kicin yanzu? Amadu suna hanya. In ya so sai ku girkin hakki tunda ya ce min da mai gidan naki suka taho. Dan suna jirgi tun ɗazuma, kun ga za su iya sauka nan da awa 1 ko 2." Take ta ƙara jin gabanta ya faɗi. Miƙewa ta ce, "Hajiya, bari na yi damun jikina babu daɗi." "To, babu laifi." Tana fita Aisha ta kalli Batul ta ce, "Dan Allah wane ne wanda ya auri Rahina? Da alama mai kuɗi ne."
Dan daga lefancin na san ba talaka ba ne ba. Kin san ita fa sai dai a aure ta dan kyanta, amma maza ba sa son lokutan mace. Au, haba. Batul ta faɗa. Ai kusan 2 years kenan take da aure in gaya miki. Kuma ba kowa ba ne ba face wanda kika ce kina so. Haba? Ƙwarai kuwa shine, dan yanda ke son ta bana tunanin zai misaltu. Kin san Allah shine ya baki yayi fari, sannan yayi lokuta yayi mai kiba. Ita soyayya ba ruwanta da komai, idan Allah ya dasa ta ya dasa ta kenan. Gaba ɗaya ta ji zuciyarta ta tunkushe, tsaki ta ja sannan ta miƙe. Munafuka, shi saka take ta ɓoyewa kenan, ashe mijinta ne. Kuma insha Allah sai na aure shi. Ta faɗa tana fita ranta a ɓaci. Batul ce ta yi murmushi ta ce, "Oh, ni asu, wannan ƙawance na zamanin nan. Mumina, dan Allah ai wa daɗi cake tunda yana so, kin ga sun kusa." Kamar za ta ce ba za ta yi ba. Sai kawai ta tsinci bakinta da faɗin, "Ɗauko butter to a cikin drawer." Yawa mumina, Amal ta ɗauko. To, zuba butter guda ɗaya a cikin bowl ɗin nan, sai ki zuba suga gwangwani ɗaya. Sai ki ɗauko muciya ki fara bugawa kamar na mintuna 20. Da abubuwan da Rahina ta ce haka Amal ta yi. Sai da ta gama sannan ta ce, "Mumina, na gama, me kuma zan saka yanzu?" Ki zuba kwai guda shida. To mumina, na saka, sai kuma me? Sai ki jujjuya, sai kuma ki saka fulawa gwangwani 2.5. Ki zuba baking powder, ita ma tablespoon guda ɗaya, sai fulawa shi ma tablespoon ɗaya. Cikin mintuna kaɗan Amal ta gama, ta ɗauko cupcake pan ɗinsu da cupcake paper ta zuba sannan ta saka a abin gashi. Ita kuma Rahina ta ɗora musu shinkafa da miya. Sannan ta ɗauko tukunyar shayi ta zuba citta, kanumfari, cardamom, ta saka Lipton. Ta ɗauko cinnamon ta saka, ta ɗauko na'ana'a ta saka, sannan ta saka lemon grass tare da ɓawon abarba. Dan inda za su yi shayi inda akwai ɓawon abarba, to sai ta zuba a ciki. Kafin ki ce menene, tuni ɓangaren nasu ya ɗauki ƙamshi. Kazar da ta ga an kawo, sai ta ɗauki guda ɗaya ta wanke ta da lemun tsami tas, sannan ta tsane ta. Ta daka tafarnuwa da ɗan attaruhu ta zuba a cikin wani bowl, sai ta saka spices ɗin da suke da shi, sannan ta saka citta da magi da ɗan mai, ta jujjuya ta shafe jikin kazar, sannan ta gasa. Kasancewa har Amal ta gama kek ɗin, ta yi shirin lesson ta fita, dan malamin nata ya zo. Batul ce dai shiga tana waya a kunnenta. "Baby na, hakun sauka ne? Wallahi ga nan ina ta missing ɗinka. Kuna airport kenan, to sai ka zo, bari na gyara maka kaina ko?" Rahina ce ta kalle ta tace, "Ke wai ba kiya jin kunya? Kin shigo sai wani kashe murya kike yi? Kunya ki zan ji? Kuma idan ban kashe wa mijina murya ba wa zan kashewa? Ni fa shi kaɗai ne da ni. Shi kaɗai Allah ya halatta min, shi kuwa fa huɗu zai iya yi. Da haka ƙyale ni in ta abu na yadda mata idan su ya rufe akan maza. Dole in kula da mijina. Kin ga koda wata ta shigo ba za ta ƙwace min fada ba. Bari na haɗa wannan haɗin yarinya, zan san miki kaɗan. Ba ƙaramin ni'ima yake saukarwa ba." Ta zuba mata a jug sannan ta miƙa wa Rahinan nata. Karɓa ta bata ce komai ba. Ta taimaka mata ta haɗa flask ɗin da komai sannan ta tafi. Sosai yake jin ɓacin rai a kanta, wani kalar tsana ta yi masa haka. Kusan kullum sai ya kira ta amma ba ta ɗauka. Ko da suka ƙaraso ɓangaren sai ya wuce bayan sun gaggaisa. Sosai ne sai ya nuna yana cikin damuwa. Allah ya sani ya yi addu'a sosai akan wannan auren. Jiya anya ko bai kasance cikin marasa adalci ba. Ya aure ta ba tare da ta sani ba. Gashi daraja da kimarsa da take gani babu yanzu. Tunda zai kira ta a waya ta banza da shi. Towel ɗin da ke jikinsa ya gyara sannan ya addu'a shiga ban ɗaki. Ko bayan da ya fito, gajeren wandonsa kawai ya saka tare da jallabiyarsa, sannan ya nufi sashin Hajiya. Da sallama ya shiga inda ya tarar da Hajiya da kuma Amal zaune a falo. Ita Amal tana assignment, Hajiya kuma waya take yi. Jin sallama sai sa Amal zabura tana miƙewa tare da rungumar mahaifin nata. "Daddy na, kara mai kayi baki. Baby na, wanda je ibada ina shi ina kiba da fari. Amma da haka huta ne?" "Wallahi Hajiya har na huta, yunwa ta fito da ni. Gashi gobe ina da meeting da sassafe. Shi ya saka na shigo ko zan dan samu wani abu." Amal, ɗebo masa abincin nan, ina ita Rahinan ɗin? "Hajiya, mummy na kuka ko da yaushe take, yanzu ma da na fito tana ta kuka wallahi." To, Allah ya sauka mata. Ita kama aikin ta kenan kuka sai ka ce me. Sosai ji zuciyarsa ta buga, anya bai so kansa ba kuwa, anya. Amal ce ta zuba masa ta miƙa masa, kusan da ta kai masa ta basa, juyawa ta ta koma ɗakin. Da fatan dai an yi mana addu'a ko aba. Hajiya, an yi muku, sai dai fatan Ubangiji ya amsa mana. Amin ya Allah. Ahmad, anya ba a ƙwarar Rahinat ba? Na ce ban ƙara cewa komai, amma yadda take yawan kukan nan sai nake jin ya kamata na ƙara yi maka magana. Hajiya, wallahi abin da ke damuna kenan. Kwana 2 insha Allah zan yi ƙoƙarin yin wani abu. Ƙwara dai a duba. Ni kan Maryam haka zaki ta zama? Kina koran masu neman auren naki? Da za ya zo ya ce min kin ce kin gama aure. Idan hankali ya gushe ina tunani da shekarunki. Shekaru suna ta ja Maryama, ko nan kika ce zaki zauna muna da guri ai. Murmushi dai tana kallon anti kamin ta ce, Allah anti ban aure yanzu. Ni fa na ma haƙura. Kin haƙura ko kuma kina jiran Ahmad? Gaskiya ki wa kanki faɗa. Ki sa a ranki zaman ku ya zo ƙarshe da junanku. Dan ina da tabbacin da zai mai da ke da tuni ya mai da ke tuntuni. Anti kenan, cire Ahmad a raina ba zai yiwu ba.
Kuma ya addu'a nake yi, sai ku ga ya maida ni. Kuma ni kaina ina ji a jikina zai maida ni. Da baya suna anti ba zai ƙara yi mana hidima ba. Maryama kenan, kina confusing kanki da rabo da kuma ƙauna. Anti, dan Allah ki yi min addu'a kawai, Allah ya sa ya maida ni. To, amin. Yau ta kasance ranar Ladi, babu aiki, kuma yau rana ce da Aba zai buɗe wasu shagunansa da yamma. Tun da ya dawo ba su haɗu da Rahinat ba, ba ta je ɓangarensa ba, shi ma bai shiga nata ɗakin ba. Da ta ji muryarsa ma take shigewa ɗaki. Yanzu ma abin duniya duk ya ishe shi. Wannan lokaci ne da ba zai taɓa iya haƙuri ba mace a tare da shi ba. Yana ƙaunarta, yana son ta. Amma kuma wani sashi na zuciyarsa yana saƙa masa kamar ya zalunce ta. Sallama da ya ji ne saka shi ɗago idanuwansa, sanye take cikin coffee gown irin masu roba ɗin nan. Sai mayafi da ta yafa, har ƙasa ta gaishe shi ba tare da ya amsa mata ba. Dama Hajiya ce ta ce na tambaye ka za mu je gidan Batul. Yin sa da takama ya wurga mata wani kallo, haɗe da faɗin, "Ban amince ba." Wurwurtai da idanta, sannan ta zuba su a kansa, shi kuma yana danna waya. Miƙewa ta za ta fita, cikin wata rikitacciyar murya ya ce, "Dawo nan ki zauna, ina son magana da ke." Lokaci ɗaya ta ji tsigar jikinta duk ta miƙe. Cike da damuwa da ita kaɗai ta san me ke damunta, ta fashe da kuka. "Zo ki zauna," ya faɗa muryarsa a zafafe. Juyawa ta tana shishshika hawaye, kowace gaba ta jikinta tana amsawa. A hankali ya ambaci, "Ya Allah," tare da juyar da kansa gefe. Kada yarinyar nan ta zautar da shi. Tsugunnawa ta yi a gefensa, nuna mata saman kujera kusa da shi yayi. Kamar ma ya magana gaba ɗaya ta shagwaɓe fuska, cike da fashewa da wani sabon kuka. Kasancewa yana son shagwaba, yana son ya ga ana yi masa, sai ya tsinci kansa cikin nishaɗi. Rikitattun idanuwansa ya zuba mata, wanda suke kunshe da ruwan ƙaunarta. "Dan Allah ka yi haƙuri, ba zan koma ba." Murmushi ya ce, "Haƙuri da aka yi mai? Ai na ga kin ga gurin kwana na girman ma an daina bani. Amma ni bai dame ni ba, tunda a gurin matata ma ni baby ne." Ɗaguwa ta kalle shi tana zuba masa idanu. Gida ɗaya ɗaga mata ya ce, "Eh mana, ai a gurin matata ni bebinta ne. Ni mata shagwaba ta rikita ni, ni ma da shagwaba. Na rarrashi abata, ita ma ta rarrashi abinta. I'm all yours ko? Ko ba haka ba ne ba?" Hawayen da ta goge tana sunkuyar da kanta, sai ta tsinci kanta cikin farin cikin da bata san dalili ba. Kwana biyun nan zuciyarta cunkushe take da irin abin da Tallabi ya mata. Amma wannan maganar ta Aba sai ta saka ta cikin farin ciki. Yanzu me ake wa gimbiya ta take kuka? Amal ina dawowa ta gaya min. Wani ya bata miki ne? Daga masa kai ta yi alamun a'a. Ko kuma ni ne ba kya so ne miki auren dole? Ko kuma ni ne ba kya so na yi miki auren dole ko? Ni wallahi duk ba wannan ba ne ba. Matsuwa ya da ita ya riƙo hannunta. Zuba mata idanu ya tare da faɗin, "I'm sorry akan abin da ne. Amma I'm not okay kwata-kwata. Kin ga bana cikakken bacci, daga kuka sai addu'a akan wannan auren namu. Tunda da dawo aka ce min kina ta kuka, zuciyata ta yi wani iri, ban ji daɗi ba ko kaɗan. Na kasance mai son kaina. Ki yi haƙuri ki je ki shawara. Idan dai kin ga ba za ki iya zama da ni ba, to ki zo ki gaya min, ni kuma zan yi miki duk abin da zai saka ki farin ciki." So sai ta shiga shock, dan har sai da ta ɗago kanta, abu ne da ba taɓa tunanin zai ambata ba. Miƙewa yana shiga cikin ɗakinsa, sai da ya fito sannan ya ce, "Ku je gidan Batul ɗin sai a gaishe ta." Godiya ta yi masa tare da barin fat ɗin. Ko da ta koma Hajiya tana falo, shiryawa ta yi a gaggauce kafin nan kuma su wuce zuwa gidan Batul. Ko da suka karasa ita da Amal, Batul tana ɗakinta tare da mijinta. Sai babbar 'yar mijinta ta da ke falo, wacce ake kira da Amina. An tara Hina ta sai yau? Murmushi da Hina ta tare da zama tana faɗin, "Kin san yanayin aiki. Sannan ku da zuwa, Amal ya school?" "Lafiya alhamdulillah. Ina anti?" "Suna tare da Abba, za ta fito yanzu." Kusan awansu ɗaya a zaune kafin Batul ta fito hannunta riƙe da mijinta. "Baby, kaga sai yau suka zo ko?" "Hajiya Doctor, sai yau? Da min yi fushi. Kai haƙuri, wallahi kwana biyu ne sai a hankali." "To, masha Allah, mun gode ma haka. Ubangiji ya ƙara tabbatar da alkhairi. Ina Amal ɗin?" "Yanzu ta shiga wurin Hajiya." "To, madalla." Batul ce ta ce, "Allah ya tsare kai, kare kai, dawo mana da kai lafiya." "Amin ya Allah." Yana fita Rahina ta ce, "Wallahi da tuni mun tafi, kin wani shanya ma'ana. Mijina yana nan, wa zan saurara? Ko an gaya miki kowa irin ki ne? Mu mun san darajar aure da mazajen mu." Fa Anti Fati cewa Amina. Yalle ta Amina, so take ta kore ni in ban mata gida. Wallahi ba wani Anti Amina. Kin ga nan kamar ba ta san halin da mata suke ciki ba. An mata aure sai wulaƙanta shi take tana faɗin sai ya sake ta. Wallahi kin ganta nan, wai wani tsohon saurayinta na mamaje take so. Haba dai Anti Batul, Anti Rahinat ba za ta yi haka ba yadda rayuwar nan ta yi tsada. Wallahi neman miji muke yi ido rufe. To kowa sai dai ya zo da ɗan nanayensa ya tafi. Idan Allah ya baka namiji mai tarbiyya wanda yake da sa'a, ai godiya za ka yi sosai tare da riƙe sa gangan. Wallahi zawarci babu daɗi, haka kuma rashin miji babu daɗi. An daina wa miji riƙon sa kainar kashi. Dubu nawa suke shekaru suna soyayya, daga ƙarshe sai kiga babu rabon aure. Ai matan mutum kafarinsa. Gaskiya Anti Rahina bai kyauta ba. Ni da nake ɗauka ki wayayya, ke ba ki ga yadda matan ke shigewa mazan ba ne ba.
Wallahi da kansu suke musu tallan kansu. Shine ba za ki tsaya ki riƙe mijinki hannu bibbi ba? Ba anti dakta. Dan Allah ki gyara. A yanzu ne lokacin da za ki ƙara rikita sa da ƙaunarki, ki ta shige masa kina shagwabe masa. Ga mata dai Anti Amina, in ta ga dama za ta ji. Amma yanzu mazan nan masu wahala, kowace mace so take ta shige wata daga ciki. Kwarai da gaske Anti Batul, kina dai gani yadda muke fama, mu ne saka matsatsin kaya, mu ne hoda, mu ne kashe murya, mu ne jan baki, mu ne turare. Duk mu ja hankalinsu. Ai ina tunanin ballaga zan mace ce yanzu za ta zauna babu gyara, babu shagwaba, babu sexy dress. Ai ki zama cikakkiyar wayayyen mace, wacce duk sanda mijinta ya ganta sai ya san yes, ita ma mace ce. Amma matan yanzu sai warin baki, sai barin leɓe a fashe. Ga shegen barin gashin hammata. Kiga mace ta yi gumin hammata kamar namijin da ya yi aiki. Haba, ai dole namiji ya ga wata yaje yana son kulawa. Wata fakanta idan kika ji na saboda wari, ba za ki so zama kusa da ita ba. To ta yaya namiji zai ji daɗin hugging ɗinta da shinshinanki? Wallahi akwai matar da wandon jikinta tun safe za ta saka shi. An yi da shi dan shin fitsari ga gashi a gaba. Ya fara wari, tana buɗe kafafunta ki ga namiji sha'awar tashi tana neman gushewa. Wallahi da gaske ne Anta Amina, ga Lubabatu. Shiru Rahina ta ya saka gama hirar, gaba ɗaya ta ji zuciyarta babu daɗi. A babu cincin irin wannan ta ba. Mutumin da duk wani abu da zai faranta mata yana kan gaba wajen yi mata shi. Shi ne ya gyara ta, ya canza ta, har ma aka gane ta. Amma da mai ɗoyi, mai wari, mai talla aka santa da shi. Anta Amina, na yi jiya kuna hira da Hajiya, ni wallahi kunya ce ta hana na saka muku baki. Dan Allah ki gaya min, wani sir Hajiya ta gaya miki? Rahina ce ta ce, wai ke ba jin kunya ne? Komai magani komai namiji? Lalle ma matan nan. Ke sai ki zauna, ko aka gaya miki ni bana jin daɗin ne? Ni kada ki min wata magana kin ga. To, dama magana ta wanda suka san ciwon kansu ne ai, ba irin ki ba. Oh, ashe kina jin matar yaya. Ki dai bari antita. Ai kunya ta hana ni magana. Labari take ban akan yadda suke dafa kazar su mutanen. Dan su idan suka yi wa mace sau ɗaya sai kuma ta haihu. Sai kuma yadda suke leman su na ƙara ni'ima. Shine take faɗin mu yaran zamanin nan babu abin da muka sani sai shan ƙwayoyi. Ba san illa suke mana ba, abincin mu maganin mu. Ga itace amma muna zuwa gurin abubuwan da za su busa mana da ni'ima. Bayan maganin mu yana cikin abincin nan. Ai kam nagode Anta Amina, zan gwada insha Allah. Amal ce ta shigo ta ce masu za su tafi. Mumina, direba ya zo. Sallama suka yi sannan suka tafi. Wasan da suka koma, wani gidan ya kwanta. Ita da Hina wanka ta shirya cikin wata silki rigarta. Ta fesa turare don Amal har ta yi bacci. Hajiya ce ta shigo ta ce, "Rahina, biki bacci ba ko?" "Eh Hajiya, yanzu nake shirin kwanciya." "To don Allah mi kawo Amadu wayarsa. Kin ga ya gaji ya zo ya manta ta anan. Kada wani kira mai muhimmanci ya shigo ko? Kin ga yau ya buɗe shagunansa." "To Hajiya, Allah ya sanya alkhairi." "Amin ya Allah. Je ki hanzarta sai ki zo ki kwanta." Hijabin da ta saka tana ɓangaren sa. Ko da ta isa, fitilun duka a kashe suke. Sallama ta yi kamar sau biyu, shiru. Hakan ya saka ta knocking ɗin bedroom ɗinsa. "Come in," ya ce kafin ta tura ƙofa. Idanta ne suka sauka a kansa, yana zaune da tawul iya cinyarsa. Jikin nan nasa masha Allah. Ga ruwa da yake tsanewa a kansa. Ba ma ta san ta ja numfashi ba sai da ta je yana faɗin, "A raso mana." Muryar ta ce ta fara rawa tana faɗin, "Dama Hajiya ce ta ce in kawo maka, to miƙo mun." Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Ƙarasawa ta za ta miƙa masa. Ta ji ya jawo ta jikinsa ya aza ta akan cinyarsa. Yana ƙoƙarin cire hijabin da ke jikinta. Bai kamata ba dai idan za a zo wurin miji a dinga saka wannan hijabin. Dan Allah ki hugging ina ni ma na ji ni a duniyar da nake mafarki. Ko kuma kissing ina zaki ne in sha daga yawanki in tsotsa daga ni'imar matata. Tana ganin yadda yake kallon ta, ta maza ta kawo da fuskarta tare da mayar da ganinta akan akwatin talabijin. Yadda ta ɗauke mishi kai ya ƙara harzuƙa shi, ya ɓace iso gabanta cikin kakkausar murya ya ce, "Me yasa da kika ga Malam Bala baya nan baki tashi na kai yaro na Islamiyya ba?" Banza ta yi mishi tamkar ba da ita yake magana ba. Cikin wani kalar ɓacin rai ya daka mata tsawa. "Salama, da ke nake magana." Sai da ta ɗan firgita, amma kuma sai ta rage ta kalle shi idanuwanta babu komai a cikin sai zallar ɓacin rai. "Me yasa zan tashi ga bayan daren jiya ka gama kashe min gargaɗi kan na sake shiga maka bedroom? Da yake babu zuciya kirjina sai na kwashi kafafuwa na naje." Kafe shi ta da idanuwa, zuciyarta ta cika da mamakin ta. Bai taɓa tsammanin ta iya masifa har haka ba. Yi ƙofa ya juya ba tare da ya ƙara yin magana ba, ya nufi dining room. Sai da ya gama cika cikin shi sannan ya dawo falo. Bai kalli gunda take zaune ba, ya nufi two-seater ya zauna. Da yake ita tana zaune ne akan three seater. Zaman kurame aka yi babu mai tankawa ɗan uwan shi, gabaki ɗayansa sun tattara dukkanin hankalinsa akan akwatin talabijin. Inda ta share shi gami da haɗe mishi fuska ya fi komai ƙona mishi rai. "Rabi'a, Hauwa, Rabi'a, ku fito tsofaffin munafukai. Matata ce ta koma jakar ku ko? To wallahi yau za ku san kun tsokano tsuliyar dodo. Dan daga ku haka ke ƴaƴanku, sai na sa an garkame mun ku. Shi ku masu bi na da shari." Duk wannan ihun da harguwa da hukuma ke yi, Hauwa da Rabi'a suna jin shi suka yi banza da shi. Suna jin tsayuwar motar da suka shige ɗakunan su, gami da datse ƙofofi. Anta Amarya ta wando ta tana leƙa shi.
Ya gaji da bambami da masifarsa, ya kwashe Sa'ada zuwa asibiti. Domin zuwa yanzu hannunta ya kumbura sintim. Ya ci burin idan ya dawo kowace su ta bar mishi gidan shi. Dan ba zai yi ba su da shalilan matarsa, sannan ya bar su ci gaba da zama mishi a gida. Yau kusan kwanaki 4 kenan rabon da Hajiya Saratu Talba ta fito ko da downstairs falo ne. Kullum tana ƙunshi a ɗaki, ta yi wata irin muguwar rama, ta yi baki. Zulumi haɗe da fargaba abin da ke shirin faruwa da ita ya yi mata yawa. Don ko abinci ba ta iya ci. Ita kaɗai a gida kamar mayya. Iyakacin da mai aikin ta Ruth, idan tana son abu ta kira ta ta waya, ta kawo mata. Duk wannan tsayin kwanakin nan da take cikin wannan hali, daidai da so ɗaya Ruth ba ta taɓa tambayar ta lafiya ba. Yaushe ma Ruth za ta damu da halin da take ciki? Tunda ta da 'ya'yan da ta haifa da cikinta sun guje ta. A gefe ɗaya ga Baffa Sadi ya uzura mata, ya biya addabar rayuwarta, kullum da kalar barazana da zai mata. Wai ta take a kan bedside drawer ta ringing har ta tsinke bata ɗaga ba. Yayin da mai kira bai haƙura ba, a karo na biyu ya sake kira. Cikin mutuwar jiki ta miƙa hannunta ta ɗauki wayar. Idanun da suka sauka akan sunan mai kiran nata, sai da gaban ta yi wani mugun faɗuwa. A karo na farko da ya taɓa kiran ta ji irin wannan faɗuwar gaba. Kiran yana dab da ya tsinke, ta yi picking gami da karawa a kunnenta na dama. Cikin da sashen murya ta ce, "Ya aka yi?" Shiru ta na ɗan wani lokaci da ke nuni da tana sauraron abin da yake faɗa. Kafin ta sake faɗin, "Shikenan, zan turo ma da 200,000. Ka yi manage da su. Amma don Allah daga yanzu ka sake kira na har sai in ni ce na kira ka." Bata iya jin abin da zai faɗa ba ta tsinke kira. Salma ta fito downstairs, riƙe da hannun Islam cikin shirinsa na tafiya Islamiyya. Tun kafin ta ƙarasa sakowa ta hango barista tsaye kusa da ƙofar fita yana waya. Saboda haka ta ja ta tsaya tare da faɗin, "My boy, ka je ka gaya wa Daddy ya dropping ɗinka Islamiyya. Har yanzu Malam Bala bai zo ba." "To Mommy," Ruslam ya faɗa tare da nufin gurin barista. Daidai na gama wayar ya juyo. Sa'ilin Haslama ta fara tattaka matattakalar bene ta koma ɗakinta. Ya bi ta da kallo kafin ya dawo da ganin shi akan Ruslam, ya ce, "Boy, je ka faɗa mominka ta shirya za mu fita unguwa. Ka ce ta sauri kada ka yi latti." Ruslam ya juyo da gudunsa yayin da barista ya bi shi da faɗin, "Ka kula boy, kada ka faɗi." Lokacin da Ruslam ya turo ƙofar ɗakinta, tana kwance akan gado. "Mommy, Daddy ya ce ki shirya za ku fita unguwa, kuma wai ki sauri kada na yi latti." Tashi ta zaune tana kallon Ruslam, zuciyarta sai wani irin bugawa take yi, yayin da ta shiga zancen zuci. Wace irin unguwa za mu fita? Ko dai zai kawo ƙarshen yarjejeniyar mu ne, tunda na ƙi amincewa da shi. Ya Allah, ta furta a bayyane, tare da dafi ƙirjinta da ke mata dukan tara-tara. Cikin mutuwar jiki ta tashi tare da sauya kayanta zuwa black ash kala a baya. Ta yani kanta da belt ɗin rigar, flat shoe ta saka a kafafuwanta. Ba ta cikin nutsuwar da za ta iya shafa wa fuskar ta ‘yar hoda. Ta dai yi ƙoƙarin fesa turare mai sanyayyen ƙamshi. Ko da ta fito har sun fita parking lot, ta rufe ƙofa da ke. Ta cikin mirror ɗin motar barista yake kallon ta. Ko dan ta fahimci abaya tana mata mugun kyau shi ya saka take yawan sakawa? Yi wa kanshi wannan tambayar. Don ko farkon haɗuwar shi da ita da abaya ya ganta sanye. Sai da ta kusa isuwa wajen mota ya ɗauke idanuwan shi daga kanta. Ta buɗe backseat inda Ruslam yake ta zauna. Ta wani kala haɗe fuska. So take ta nuna mishi ita ma tana da aji, ba wai kara zuba bace. Saura kiras. Mamaki ya kashe barista. Wato ta mai da shi direban ta. Ba tare da ya yi mata korafin zamanta a baya ba. Ya ja mota, sai dai fara sauke Ruslam kana suka wuce MTN office. Tana ganin inda suka zo ta soke boyayya ajiyar zuciya. Kana ta ɗan sake fuskarta. Kafin ya magana ta buɗe ƙofar da sauri ta fito, daidai ƙofar shiga ofishin ta tsaya ta jira shi. Sai da ya kalle ta wani girgiza kai. Ya kasa daina mamakin wannan canzawar tata suddenly. Ya taɓi baki tare da rufe motar. Ina zuwa inda take ya raba ta ya wuce abinsa. Ta bi shi a baya cikin ƙanƙanin lokaci aka yi mata rajistar new SIM ɗin. Duk da sun isko mutane, kasancewa ya san wani daga cikin ma'aikatan shi ya saka aka yi mata cikin lokaci. Da suka bar MTN office ta zaci gida za su koma saboda ta fahimci ba gidansa zai mayar da ita ba. Sai kawai ta ga sun ɗauki wata hanya ta daban. Sai lokacin ya kalle ta ta cikin mirror a daƙile ya ce da ita, "Za mu biya asibiti mu duba matan Malam Bala. Ashe ita ce aka kwantar." Sai da ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Subhanallah, Allah ya bata lafiya." Amin ya faɗa da ƙaramin sauti. Bayan sun duba mara lafiyar sun fito, suna isuwa wajen mota ya saurin dakatar da ita. Bata san da ta rungume shi ba, tana shigewa jikinsa. Allah ya sani ba ta son kallon wani rikitattun idanuwan nasa daga gaba ɗaya suke saukan mata da wani irin yanayi. Da ita take ganin sa a bakon yanayinta. A hankali rungume tana mai limshe idanuwansa. Wata cikakkiyar nutsuwa da zai ce rabansa da ita ba zai iya tunawa ba. Sosai jikinsa ya saki ya shiga rawa. Cikin da sashen muryar da ke cike da zallar jaraba ya ce, "I love this my love. Don Allah karki cika ni, mu dawwama a haka. Ina son ki da dukkan numfashina. Ina ƙaunar ki da dukkan harafan bakina. Don Allah karki matsa min ne abin da zai zama illa ga rayuwata. Don Allah karki matsa min Rahinat. Ina son ki, ina kuma ƙaunar kasancewa da ke, Mumin Amal." Shishekan kukanta ne fara tashi tare da ƙara rungume shi, ita ma tana jin wata nutsuwa tana saukan mata. Wai take jin haka a duk lokacin da take tare da shi.
Is that love or what? Cikin muryar da ke cike da kuka ta ce, "Akwai wanda ya fi ka a gurina ne, Daddyn Amal?" "Mutallab," ya faɗa cikin rawan murya. Shock ta shiga na sakan jin ya san sunan Mutallab. That useless? Daddyn Amal, Mutallab ba ƙauna ta yake ba. He don't love me anymore. Ashe da mai yaudara ta yake yi. Stop crying, Inta Habibti, kin ji? Ina son ki, ina kuma ƙaunar ki. Fata nake min alƙawarin zaki kasance da ni, kin ji? Ya sa hannunsa yana goge hawayenta. A hankali ta buɗe idonta kafin ta ce, "Kai haƙuri dan Allah." Murmushi yana zura hannunsa a cikin rigarta. Ai ni hakan da kika yi min ya nuna min cewa ke ma mace ce mai aji. Wannan yangar da aka dinga yi min, baki san daɗi na ji ba? Ai shine bambancin mu da ku. Shagwaɓe fuskar ta ce, "To ka daina kallo na mana." Hancin ta ya riƙe ya ce, "I love shagwaban nan taki, tana saka ni cikin farin ciki da yanayi. Ina son shagwaba, please ki yi min, kin ji Habibti?" A hankali ta shiga tura masa baki. Ita kanta bata san ta yaya take yi masa ba. Idan tana kusa da shi yanzu ji take kamar ta zo wani guri da za a so tafiya da ko ina. A hankali kuma kai bakinsa kan nata, alamun light kiss. Ita kuma ta saka tafin hannunta tana rufe fuskarta. Alhamdulillah. To, yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 38. Ku ci gaba kasancewa ta tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata. Sidira Beauty, ina mata a gyaro jiki. Sai na mai da kuɗi gida ka.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Yar uwa, glowing kike nema? Gyaran fata kike so ko gyaran jiki? So duk abin da kike nema, Royal Jelly, Royal Jelly, yar uwa, duniya ne. So Royal Jelly duk abin da kike buƙata insha Allah zai samar miki da abin da jikin kike buƙata. Idan kiba ce ta miki yawa, kina da kitse mara amfani a jikinki, in kina using Royal Jelly zai narkar da wannan kitsen mara amfani ya fita daga jikinki. So idan kuma rama ce ta miki yawa, Royal Jelly zai sa ki kumari, ki kyau, ki sumul sumul. Idan fata ki, yar uwa, nan karwa ce a fata ki, a'a buga'at ne, ma'ana duga-dugan nan na kuraje, baki-baki ne a fataki, ya mushewa ta fara yi kamar na tsufa, ke kowace irin matsala ce na fatanki, in kina amfani da Royal Jelly zai za ta yi glowing, ta dinga kyau, tana sheƙi, ta yi kalar hutu, skin yayi duk madara. Haba yar uwa, jiki duk madara. Sannan fa ba wai iya gyaran fata kawai Royal Jelly yake ba, gashin kanki ma kansa idan kina amfani da Royal Jelly zai gyara miki shi, yayi laushi, yayi kyau kamar kina shampoo, kuma sannan ya dinga sauri yana tsayi, ya hana shi karyewa. Idan ki zai yi fari kar yayi kyau, gashin giranki, gashin idan ki duk sai ya fi ya gyara su, farcen ki zai yi kyau, komai na jikin ki sai ya gyara, breast ɗinki, mazaunan ki duk sai sun fito sun yi kyau. Ke ko shayarwa kike, idan kina shan Royal Jelly zai gyara miki jaririn ki yayi kyau, ya ƙara mai lafiya, ke ma kuma zai ƙara miki lafiya, sannan kuma zai ƙara miki ruwan nono. Sannan har mai ciki za ta iya amfani da Royal Jelly. Royal Jelly idan kina da hawan jini, in kina shan shi yana daidaita miki hawan jini. Haka idan kina da suga, in kina amfani da Royal Jelly daidaita miki shuga ɗinki. Royal Jelly duniya ne. Yar uwa, karki bari a baki labari, ki zo ki amfani da Royal Jelly. Sannan Royal Jelly ana kawo mara kyau, ki amfani da Royal Jelly na kamfanin Sidrihan Beauty. Royal Jelly din mu original din ne. Royal Jelly duniya ne. Royal Jelly yana cire tumbi fa. Royal Jelly yana zazzage kibar ta yawa. Royal Jelly duniya ne, duk abin da ke jikin ke buƙatar Royal Jelly zai samar miki da shi. Don haka kar ki bari a baki labari. Fatan ki zai yi smooth, yayi kyau fa. Fatan ki kin ga dainawa, ina amfani da Royal Jelly zai saki haske mai kyau, ba irin haske na bleaching ba. Royal Jelly in dai glowing ne na fata. Royal Jelly kuma sannan yana mai da tsohuwa yarinya, yarinya ya mai da ita jaririya.
Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata.
Yana gyara can Yana gyara
Sidira Beauty, ina mata a gyara jiki.
Don haka
Sai na mai da kuɗi gida ka.
Royal Jelly duk abin da jikin ke buƙata zai samar miki shi insha Allah. Kun gan shi original din na kamfanin Sidrihan Beauty insha Allah. Kun gan sa.